Yanzu wa'annan duk jarumai ne. In Allah ya yarda ni ma sai burina ya cika na zama jaruma.
Abin da kike yi kenan? Shi aka sa kike yi? Kika tsaya kina kallon wani yan fim? Wai Rahama, me kike nufi ne? Me yake damun ki da maganar yan fim ɗin nan? Wai duk taka miki da fim ɗin nan kin yi Fati Muhammad ko kuma kin yi Abida ne? Ya? Kin dame sai zo aikin banza kike tuntuna aka kawo wankin nan, ni na ɗauka ma kin kusan gamawa. Ashe kina nan kin bashi kin tsaya kina fama kina mana shegantaka da wani zancen yan fim, yan fim, yan fim din banza. Mara mutunci. Ki mana wankin kaya, ki wankin da zaki. In ƙara jin wani zance au. Turewa kike yi. Na ce in na sake ganin kina mana zancen fim a cikin gidan nan sai na saba miki. Mun ce ba ma so, ba ma so, kuma dole ne sai kin yi. Ko kin yi su irin su Ali ne? Wannan Ali Nuhun kin yi yasu? Sha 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 kawai. Na sake ji, na sake gani. Dole ki ɗauki kaki mini wankin baka bai zan kas tumar saki a gurin nan.
Haba mama, kin san abin da nake so. Ki faɗa wa baba, ku share mini hawaye na. Haba mama, kin san abin da nake
Rahama, abin da isa ne kiranki. Iyayen Mubarak sun turo wakilansa. Sun zo suna son in gaya musu ranar da za su zo a ɗaura miki aure ke da shi. To sai na ga cewa ya dace a ce in tuntuɓe ki domin ke ma in ji ra'ayinki. Menene ra'ayinki dangane da shi?
Baba, dan Allah, dan Annabi, dan soyayyar da kake Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba na son shi.
To shikenan. Me kike so?
Fim.
Fim. Ban ce fim haramun ba ne. Fim halak ne. Domin akwai wani saƙo da ake bayarwa a cikinsa wanda za a ja kunnen mutum ga barin aikata mummunan aiki, a kuma nuna masa hanyar da zai yi aikata wani abu kyakkyawan aiki. Shi ne ake kira da harshen Larabci tamsiliyat. Babu wata firƙa ta duniyan nan ta musulunci da bata amince a yi shi ba. Babu ita.
Baba, in ka min haka ka gama min komai a rayuwata. Ni wallahi babban burina in zama jaruma, don Allah baba.
Ballamunta yar da na haifa ko kuma ɗan da na haifa ya harka fim ba. Ni abin da na shirya na tsara doka ta a cikin gidan nan, aure zan yi miki. Kuma insha Allah wannan ba fashi. Sai dai a matsayin na haife ki ba shi yake nuna ba zan baki kowane yanci naki ba. Kina da shi domin addinin musulunci ya baki. Na baki dama ki ji ki shawara. In ma dai ki nemi wani ma'abocin hankali ki shawara da shi, ko kuma ki shawara da zuciyarki. Ki zaɓo abin da na zaɓa ɗin nan wanda zai a cikin gidana shine zai fi. Tashi ki tafi.
Malam, ka duba maganar yarinyar nan. Ka ga yadda ta dage take haddasa magiyan nan. Kaga ita kaɗai muka haifa, a bar ta manta abin da take so. Rayuwa ce. Kar ta je ta shiga wani hannu kuma da ba daidai ba.
Hadiza kenan. Wannan yarinya ƙwaɗe da kike magana, ita ce Allah Ubangiji ba mu kiwonta a hannunmu. Mu ne za mu sata a hanyar da ya kamata ta tsira, ba ita za ta zaɓa kanta hanyar da ya kamata ta tsira ba. To mu auren muka hango mata.
To aka a zo matsawa ne kuma ya zama matsala.
So, sannan kin mance kin kama abincin baro.
Au, ya haƙuri, bari in tashi kama.
Wallahi ina sai yanzu, kin gane? Mu je mu kai kayan da muka kai sai mu anso.
To, kin san me?
A'a.
Ni fa kaf cikin yan fim babu wacce nake so irin Aisha Tsamiya.
Cap. Ni kam na fi son Rahama Sadau.
Rahama Sadau.
Eh.
Ni kuma ko fim zan yi ko ba zan taɓa yadda a haɗa ni da kowa ba in ba Aisha Tsamiya ba.
To, ni ko na fi son Rahama Sadau saboda na daɗe ina mafarkinta.
Rahama Sadau.
Na daɗe ina mafarkin an haɗa ni fim ɗaya da ita. To, ni dai gaskiya idan ba ita ba ma ba zan yarda a haɗa ni fim da wata ba.
Rahama Sadau ɗin?
Ita kan dai ki zage ta.
Ya za in zage ta? Mu je, ina ruwana da ita.
Dakta, dakta, dakta.
Na dakta, dakta, dakta ha.
Dakta Bahijja, ke ce a kan daki na soyayya, zo mu shige ɗaki.
Dakta Bahijja, ni ce akan doki na soyayya, zo mu shige ɗaki.
A kunso tattaro, miko zana mika, zancen gaskiya ke ke gyara harka. Buɗe in saka miki ƙauna ta ki ɗauka, domin ke na gangaro mi yi rawa da waƙa. Hanzarta ki bani dama in tura sako, domin na sani tsakanin mu babu roko. Al'amari na so shi ke sa a riƙe koko, har kai magiya baka san kai ba har da roko. La la la, ke ce sila, kin ka hanan sukuni.
Wannan kiɗan da wannan waƙar da irin wannan rawar ake yi a cikin falo na, wajibinki ne sai kin karɓi irin umarni na da dokata da zan shimfiɗa a cikin gidan nan, kar a karya min. Ban amince da irin wannan rawar da kike yi ba, ki sa kiɗa a cikin falo na kina yi. Ban amince da irin wannan ba. Kin ji abin da na gaya miki ko? Dolen ki ne Rahama sai kin karɓi irin tarbiyyar da na baki. To wallahi da kai yau sai yau. Kar in sake ganin irin wannan ka kuma in ji labarin a ce a cikin gidan nan kin aikata irin wannan. Kin ji abin da na gaya miki ko? Rame? Rame? Ba na son ki riƙa tunzura ni har ki janyo wata magana mummuna ta fito daga bakina in gaya miki ita. Inda za ki saba wa tsari na da doka ta a cikin gidan nan, to wallahi tallahi ba abin da ba za mu yi da ke ba. Saboda Allah Ubangiji bai zuba ido ya bani ki haka kawai in zuba miki ido ki abin da ke ga dama ba cikin gidan nan. Ban yarda da rahazal din ba. Wa alaikum salam.
Lafiya, me ke faruwa?
Wai yarinya nan ce Rahama, na zo na same ta, ta saka kiɗa da waƙa irin na 'yan wasan kwaikwayo, tana tiƙar rawa a cikin falon nan, sai da na sallama su uku yarinyar nan bata san me nake ciki ba. Kuma duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan ke kike ɗaure mata gindi kenan, bana nan ta zo ta min irin wannan raye-rayen a cikin falo na.
Rufa min asiri. Yaushe? Na sa taba sa kiki kiɗa? Ina naga kiɗan ma balle a sa ta yi. Kiɗan me take yi?
Wai rawa take ta sa waƙa irin ta 'yan wasan 'yan kwaikwayo, tana yin rawa. Ne mata magana na ce mata ba na buƙatar irin wannan a cikin gidan yarinyar, sai ta buɗe baki sai ta ce da ni wai ai rahazal take yi. Ke rahazal irin yan da yan wasan kwaikwayo suke yi idan za su je harkar su ta wake-wake, shine abin da nake son in dora ki akai, ke baki yadda ba ko?
Irin waƙa Hausa take ta yi? To ai waƙa Hausa take yi. Ba waƙa Indiya take ba mala. Yaro bai kamata a dinga matsa masa ana takura masa ana hana shi sakewa ba. Dan ta yi waƙa Hausa wanda Hausan nan mu muna jin ta, mu Hausawa ne. Ta yi waƙa mu inda ma waƙa Indiya ta yi sai ka ce, amma dan ta yi waƙar Hausa kuma menene?
To ballamunta ba nace a cikin falo na. Zikiri da karatun Alkurani shi ke tashi a cikin wannan falon, ba kiɗa ba.
Eh to rawa dai idan ta yi rawa to bata kyauta ba. Ki daina rawa. Kin ji kan ko?
Gafara nake wani. Hadiza! Hadiza!
Wai me faru ne? Yan uwan mahaifina sun zo, amma kuma wai sai na ji an ce kin ce wai ke yanzu ba aure zaki ba.
Ka fi kowa sanin me burina, ka fi kowa sanin fim nake so.
Kawai ni ka banni in je in yi fim ɗin nan, in ya so in na dawo sai a yi magana auren. Saboda ni in na je ba daɗewa zan yi ba, ɗan kaɗan zan yi kawai dai ni dai in yi burina ya cika.
To amma ni sai nake ganin kamar auren yafi. Saboda na sha ganin irin wannan. Za ki iya zuwa yanzu ki tafi, daga baya kuma ki canza ra'ayinki a kaina. Wataƙila ma ki ce ba ni kike so ba daga baya.
Ni ba zan canja ra'ayina ba, shi yasa na ce ɗan kaɗan zan yi in dawo sai a yi auren.
To, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi.
Kuma MP na baba ma ya ƙwace.
Ah, to karki da miki kwantar da hankalinki, sai na siya miki wata kawai.
Yarinyar banza, yarinyar wofi. Wa meye ne hakan nan ne?
Fa dan Allah ina cikin rawa fa da Salisu Sasai a cikin bacci na fa ina miƙa mai hannu kika zo kika tashe ni kika gatse mun bacci na.
Na ce Salisu, Salisu na ce. Rawo. Yanzu saboda Allah da Annabi in Rahama abin da kike kin kyauta? Yanzu yara irin ki yanzu sun tashi sun sama suna abin da suke yi? Amma ke kin zo kin kwanta kina ta share bacci, ƙarshen ta ma ko sallah asuba baki ba.
Ni na yi sallah kuma kin san yau ba makaranta.
To kuma ba makaranta shikenan ba ni da abin da zaki min a cikin gidan? Ba za ki tashi ki min shara ki min wanke wanke ba? Kin zo kin kwanta kina shirme? Au, bargo ma kika ja. Kika mai da bargo? Tashi da Allah ki ba mutane guri. Au, Allah da shirye ki. Abin da zan miki kenan, addu'ar da zan miki kenan, Allah ya shirye ki. Rahama.
Ki ajiye min MP na, gobe zan zo sai na zo gobe sai in ansa.
Kin san menene? Ke kullum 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 sai ki zo da MP kina ta fama da MP wai kina koyar rawa. To a halin yanzu magana da nake gaya miki, Amina tana can tana gubza da manyan jarumai.
Amina.
Bari ma ki gani. Amina ta kusa duniya ta gama saninta.
Cap mun ja. Cap, to Aminan da mai tafi ne har da zan zauna in bari ta tafi ta je ita ta suna ni ina nan ina cewa abin an hana ni. Cap. Assalamu alaikum. Baba, dan Allah, dan Annabi ka taimaka min ka bar ni in yi fim ɗin nan. Na haɗa ku da Allah ba irin magiyar da ban muku ba ku bar ni in yi fim ɗin nan amma kun ƙi ku bani. Idan ka min haka baba ka daɗaɗa min ka min komai. Ina son nima in zama jaruma baba, dan Allah ka bani.
Jaruma a gidan mahaukata ba. Jaruma a gidan mahaukata ba. To bari ki ji in gaya miki. Babu wata mace jaruma in ba wacce ta bi Allah ta bi iyayenta ta zauna gidan aure ba. Su matan da ke gani suna yin fim. A zatanki sasakai kawai suke yin fim ba tare da yardar iyayensu ba. Duk abin da kika ga suna samu ya nemi musu albarka, suna samu yayi albarka ne saboda iyayensu sun amince musu su yi. To ni ba wannan layin na biyu ba. Kuma mantawa kika yi. Mace ba ta da wata sutura wacce ta wuce guda biyu a rayuwarta. Daga ba gidan mijinta ba sai kabarinta. Gidan aure ne. Uwarki yar aure ce. Babu abin da zan yi miki in ba in aurar da ke ba.
Ta!
Ke ce cap? Ke? Ke ce cap? Shashasha banza wacce bata san abin da yake mata ciwo ba. Daga yanzu idan kika sake min magana irin wannan sai na ƙasa ƙasa da ke a cikin gidan nan.
A'a. Rahama, ina za ki da jaka?
Tafiya zan yi. Na ba ku haƙuri, na haɗa ku da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ni kuma ba zan iya zama ba mama sai na tafi.
Rahama, kin san me kike faɗa kuwa? Ya?
Na sani wallahi mama sai na tafi, ni ma zuwa zan yi in je in zama jaruma.
Mara mutunci kawai. Ina za ki tafi? Ba za ki ji abin da muke gaya miki ba? Ha, yau na ji.
Abin da yasa na kirawo ki, ko Mubarak ban faɗa mishi ba, ni wallahi guduwa zan yi. Dan fim zan je in yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama, daga gaya miki Amina ta tafi fim, shine zaki haɗo kayan ki kice ke ma zaki tafi fim?
To idan da na saka zaki gaya min, ke ma da babu abin da zai sa in faɗa miki.
To ki sani Rahama, duk inda ta tafi fim ba tare da yaddan iyayenta ba, wallahi wahala za ta ci. Ita kanta Amina sai da yadda iyayenta ta tafi fim.
To kinga tafiyata.
Assalamu alaikum. Hadiza, na yi sallama baki amsa ba, lafiya ne?
Wani ce mai kai wa yarinyar nan ne?
Tuhuma ta kike yi? Ban isa da ita ba ne ko kuwa?
Shine nace mai kai mata.
Dukanta ne. Ko ke ma za ki doke ni saboda na doke ta?
To amma gashi abin da kai din ya jawo abin da kace baka so ta je ta yi fim din, kuma ta tafi gurin yin fim din.
Fim ɗin da na hana ta shi ta tafi. A matsayina da na haife ta, ta ƙona mu raina, ta aikata abin da na hana ta, ta tafi fim. In dai ni na haife ta, to za ta gani.
Kai jama'a, yanzu ƙasar haka za mu yi ta tafiya. Wato gaskiya mawaƙi nan da yake cewa ranar da baka da shi mai baka bayi da shi, ranar da kai da ɓarawo duk shawarar ku guda. Yau na ga ranar nan tun da nuna nake Allah Allah an aiki yaro da 1000 ko 500 fisge, duk bala'in da za a yi sai da yi. Wallahi tsuntsu daga sama gashashiya. Allah akbar, wannan daga gurgurgur zo. Sannan ki da zuwa ƴan mata, san da zuwa. Kamar baƙuwa ce ke ko? I see, I see, I see, I see. Ai na ga alama.
Daman ana ganin ku haka?
Ga zahiri, ai dai kika zo factory ɗin mu nan, to we are available. Ai ana ganin mu.
Kuma kafin zo nan na sha wahala.
A kake da mu, ai haka muke mu da maka a gama ana shan wahala, kuma sai dai an gan mu to an samu waraka.
Dama ina sai in yi fim ne in zama jaruma ni ma.
Fim? Ah, to ai baki da problem. So ciki zama jaruma irin su Hadiza Gabon, irin su Aisha Tsamiya, irin su Rahama Sadau ko? A to kake samu damuwa. A irin su Jamila na Gudu duk muka grooming din su ai har suka zama da suka zama. To ke ma za a yi saki a fim, kuma in Allah yadda za ki zama wata. Yanzu zan kai ki gudan daraktoci saboda a dan tantance ki.
Ina son kaɗa ni da Ali Gumzak, Falalu A Ɗorayi, su Aminu Saira, za ka haɗa ni da su?
No, no baby, no. Ki bar wayan na gefe, zan haɗa ki da babban darakta Nura Mustapha Waye.
La! Na san shi.
An na saki san shi, ya saki afi kuma liƙa ki a poster, duniya ta ganki ta karɓa. Kin gane ai? To saboda haka baki da problem. Nan kin da ganin nan babban producer ne. Na yi manya-manyan fina-finai sun karɓi award a duniya, kuma Nura Mustapha Waye shi directing. Saboda haka baki da problem. Saboda haka zan kai ki wajen shi ya tantance ki, ya miki screen, wannan miki interview. Kin san abu yana buƙatar interview, za a ɗan tambaye ki su abubuwa haka daga kin ci shikenan. Ke kuma baki ci ba da kin shiga alfarma ta yi. He, mu je, mu je ofin director. Mu je. Yo. Kai. Saboda 'yan sa ido, saboda sa'idawa. Director Mustapha Waye, ikon Allah.
Angala nawa, angala ikon Allah. Ya ake ne mutumin nan?
Darakta, ka ringa hutawa fa. Ayyuka suna ma yawa. An ka biya producer nan sai su kashe ka da aiki. Kai kaɗai darakta garin nan ne wai?
Ai ka san mu in dai aiki ne ba ƙaƙƙautawa.
In gari waye, me za ka yi ba aikin ba? Yanzu ma ina duba wani aiki ne da aka ban jiya, ina so in ƙoƙari in fita gobe in yi shi saboda ina da buƙatar sabon fuska a wannan aikin. Wannan kuma wace ce?
Kin ga wannan shi director. Director, sabon jaruma na kawo maka.
Baiwa Allah, me sunan naki?
Rahama.
Allah ya haɗa mu da Rahama. Ai an nawa wannan script ɗin na je wajen rabi kuma na ga ya dace wannan yarinya na sata ciki.
Ana director. Wadda na ga script nan kamar jiya ka ce min guda biyu ne, akwai sabuwar fuska, akwai kartawaye, wani za a bata ne?
Wannan ai sai dai kanta waya. Ai ga sabo fuskar nan, kanta wayan za su dora ta akai.
Yes.
A an gala ka yarinya ne a ce ban yi mata wani abu muhimmi ba. Wai baka bata labarin su Rahama Sadau, su Hadiza Gabon cewa ni ne na mai da su wani abu ba?
Ai director, komai na gaya mata, wannan komai za ta yi shi perfect.
Ba matsala. Eh, ba matsala.
Ai ba ta da matsala, yadda kanta na haka ba ta da matsala.
Eh, ba matsala, ba problem, ba problem.
Ke ki kwantar da hankalinki. Kin ga wannan kujerar kike renawa, a nan wata 3 ina kawo Aisha Tsamiya tana zama tana duba.
Kin iya karatun Hausa? A Angala, ka tashi rakaka. Ke kuma gashi ki karanta, sunan ki Ladiyo.
Haba director, Ladiyo baka ce? Ladiyon nan fa shine role din da aka ba Rahama Sadau a gabana har ta bani bribe.
Kuma yanzu na bata ba?
Girman ka ne. Ke ki gode Allah, Rahama Sadau ta fi shekara bata jafin ba, amma ke daga zuwa fara da iyawa.
Ba matsala.
Shikenan.
Ba matsala, ki karatu kawai.
Wallahi ki gode Allah. Na miki murna. Ka ga ko Allah daga zuwa.
Na gode.
Salamu alaikum. Rahama, Rahama, ikon Allah. Bismillah, ga ruwa ga lemu ko? Malama Rahama, ya labarin?
Gaskiya labarin nan yana da daɗi.
Ai bari ma sai an fita an yi aikin. An zo an fara haska ki a gari. Za ki ji daɗin labarin. Bismillah, sha lemu, sha lemu. Bara ne samu maki abinci ko?
Mhm.
Yawwa.
A'a, malama Sannu.
Ya aiki?
Ina gajiya?
Na sha wahala.
Allah sarki.
Na faɗa hannun 'yan iska haka dai aka ce min in na zo nan shine kat.
Akwai yan iska wanda suke wanko jiki su zo su laɓe. Ba a tantance su ba, ba su je sun sai fom an san sasi ma sana'a ba, amma sun laɓe su ne su ta cutar 'yan mata. Kwanta da hankali, kin ji ko? Ba wani abu. Ni sunana Darakta Kafisu.
Hafizu.
Karki damu, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu. Waye ne yake damuna ne haka? Haba. To abin da nake so da ke yanzu, ki saki zuciyarki. Shi fim waye ne wannan ne ki damuna ne? Au, Alluhu ne. Alluhu, kana ji na? Na cire ka aikin nan. Fim ɗin nan ba da kai zan yi ba. Na canja ka. Na canja ka. Ba da kai zan yi ba. Wurin ga. Ai kuka tukuna yanzu kamar kuka. Karfe nawa kira ka jiya ka fito baka fito ba, sai yanzu ka zo. Na cire ka kwata-kwata.
Ali Nuhu ne?
Alluhu na cire shi a fim ɗin.
Ka cire shi.
Ai yaro ne nan yake zuwa kan ya zama wani abu nan yake zuwa ite mun bambadanci. Manya-manyan jarumomin nan danni ne. Kin ga a 'yan mata, kin ga Hadiza Gabon ta sha zuwa nan kafin ta zama wani abu, ta sha zuwa nan inda take kuka sai ta wuni tana kuka nan gurin. Wayan sata fim Jamila na Gudu. Kin ga ina yarinyar nan Nafisa, na taɓa gaggara mata mari a wurin nan.
Saboda haka abin da ke so da ke yanzu, shi fim yana buƙatar ka saki jikinka. Duk abin da aka nuna maka ka iya. Za ki iya?
Zan iya.
To an gama. Yanzu abin da za mu yi da ke, zan je in nuna miki yadda ake abubuwa na emotion. Kin gane kai? Da irin kallon soyayyan nan. Eh, yanda saurayi da budurwa za su kura kansu ido su yi shiru. Kin gane ai? Ina babban daraktan nan Gomzak ya sha kwana ƙofa gidana da asuba, sai in ina buɗe ƙofar gidana sai in gan shi. Tare da kafis ka taimaka mun dan Allah da mun ce ba yanzu ba sai kuka. Bari zai mun je yanzu zan kai ki inda za a yi audition ɗinki. Kin gane ai?
Eh, eh.
Ciki da waje a tantance ki sosai. To dai an gama sai in ka samu wani fim mai kyau in sheƙa miki. Sai suna. Ke a nan wannan kamfanin da ke gani, ina tabbatar miki baki san jarumin nan Shahrukh Khan, kin san shi na India?
Shi ma ka san shi?
Ya taɓa zuwa nan ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
To kin ga yunkuna ake ana ake audition. Duk audition da ake yi nake yi a nan nake yi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Ki sake jinki mai ki tawo mana. Ah, audition ne ba wani daɗe za a yi ba. Ina miki audition din shike nan sai aiki. Fati Muhammad a nan aka a nan ne mata audition. Ko ba ki gane ba? Rabi mai ragada da a nan aka yi mata audition. Fati Dutsen ma a nan ne mata audition. Ki tawo man dan Allah. Yawwa, shigo ke. Alo? Adam ya zango ne? Yawwa, to fen ɗina kwana 20 ne. Za ka yi ko ba za ka yi ba gaya min. To shi kenan. To ba komai. Eh, sai ka zo ka karɓi ragowar rabin kuɗi. Ba zai yiwu ba. Miliyan 2 zan baka yanzu. In mun gama sai in cika maka. Kawai shi ne shi kenan. Wallahi tallahi rabi zan baka. Ya kai mun gari. Ba guduwa kai ba? To shi kenan, to ba matsala. Kar ka zo mun da shi, kar ka zo mun da adebu. In ka kawo mun adebu to zan kore ku gaba ɗaya kadi. Na gaya ma. Yawwa, to shikenan. To madalla. Kin ji inda nake fama da aktoci ko? Haka nake fama da aktoci. Yawwa, to yanzu abin da za mu yi yanzu mun zo za mu fara audition. To shi audition idan za a yi shi sakin jiki ake yi a yi warwas.
Ya na ga kana cire kaya?
Ai sai an yi audition tukuna. Idan aka yi audition sai kuma zuwa rehearsal. Saboda haka yanzu zan iya kwanta ki rugu a kuce. Ki gane ai? Kin san somersaulting, akwai abin da mutum da ke kira somersaulting.
To na rantse da Allah idan ka kuskura kai yunkurin yin wani abu zan baka dama, amma sai na tara mana mutane a cikin wurin nan kowa ya ga halin da muke ciki da ni da kai.
Tara mutane a nan ɗin da mutunci na da kuma za ki tara mutane? A tsaya tsaya don Allah tsaya. Jiki. Jiki. A to in ba haka aka yi ba amura. Ku je ku fin ɗin ku kuma zo mu laɓe da ku mu ta ita wannan wala tallahi.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ina kwana?
Na gajiya.
Don Allah malam, tambaya nake yi.
Allah ya sa na sani.
Ofis ɗin Malam Ibrahim Sharukan.
Eh, kin ga gashi a nan wajen. Amma ta can ake shiga. Akwai matattakalan ta can wajen. Sai ki hau hawa na ɗaya, hawa na biyu, nan ne ofisin nashi.
Na gode.
Ba komai.
Ce min aka yi in zo wurinka za ka man fim kuma za ka haɗa ni da manyan 'yan fim. Don na je wurare da yawa na sha wahala.
Gaskiya ne, na san yan fim, kuma nima ina harkar fim, ina producing fim, kuma ina acting. Amma gaskiya yanzu ba kasafai na fiye yin harkar fim ba, na fiye yin MC na biki, ko taron aure, ko taron suna, ko taron walima, ko taron maulidi, ko taron duk bikin da kika sani dai, ba irin state din da bana zuwa. Duk Najeriya, har ƙasar ma muna bari, Kamaru, Niger, Ghana, ba inda ba ma zuwa. Ban san ko kina social media ba, za ki ga manhaja ta, wato gidan biki. Amma tun da kin zo da haka, tun da na ga kin sha wahala, kin dan sha gararan ba gurare daban-daban, ba inda baki je ba a harkar fim, kina nema a saki, to zan taimake ki, zan haɗa ki da wani mai gidana. In kin ci sa Allah ya taimake ki, wata in na kai ki ga kin yi, kin dace da wani script din, sai ya saki. Ba wani ba ne face Ali Nuhu.
Ali Nuhu.
Shine zai iya saki a fina-finansa. In ya ga kin dace da role ɗinsa a fina-finansa, zai iya taimaka ya saki. Don Allah da zan taimake ki. Yanzu ina kayan ki? To ba matsala, zan haɗa ki da sakatariyata yanzu, ku sallah, ku ci abinci, zan sa ta sai miki kaya. Daga nan sai ku shirya, zai mu tafi gurin Ali Nuhu.
Na gode.
Babu komai, ki je ki same ta.
To abin tambaya da farko shine, shin da sanin iyayenta ko kuma magabatanta? Ka san ba zai yi ɗauki yarinya ba tare da sanin iyayenta ko kuma magabatanta ba.
Iyayenta sun rasu, amma gani na irin wahalar da ta sha da faɗi tashin da ta shiga, na ce bari in taimaka mata in kawo ta gurinka, ko da akwai gurin da za a raka ɓata. Shine na ce ta zo mu zo ofisinka.
Hakikanin gaskiya na tausaya mata da na ji ka faɗi cewa marainiya ce. Abin da farko shine, kin yi makaranta?
Na yi secondary.
To alhamdulillah. Faɗuwa ta zo dai zama zanci. Akwai ayyuka guda uku da za mu fara, kin ga script din mana. To kuma ɗayan ma kusan jibi za mu fara, kuma har yanzu ba mu samu fuskokin da muke so mu sa a ciki ba, domin sabbi muke buƙata. Malam Ibrahim Sharukan mutum ne wanda yana alfarma guri na, ba zai yiwu a ce ya zo neman alfarma kuma in ce na hana ba, muddin da kin cika ka'ida. So akwai wasu abubuwa yanzu a cikin nan. Na farko tukuna zaki registration da guild na actors, Hausa Actors Guild of Nigeria. Sannan bayan nan kuma zaki je censor board, shi ma ki cika duk ka'idojin da ya kamata a ce kin cika, ki register, sai mu fara wannan aikin. Za a yi miki screen test. Akwai character mai character zaki karanta. Ki duba ko da scene da kika zama very comfortable da shi, ko ne kawai ki karanta.
Ba ki yi godiya ba, malama.
Ai murna ne a ba da ma.
A sarki, mun gode, Allah saka da alheri da irin wannan taimako da kake yi game da dukkan wanda suka zo ofis ɗinka. Domin gode, Allah saka da alheri. Ke kuma a koda yaushe ki zama mai biyayya, kar a zo kuma a taimaka muku zo ku yi butulci daga ba. Koda yaushe ki zama mai biyayya sai ki nasara. Allah saka da alheri, Allah ƙara girman FKD sarki.
Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kai mai son son ka ma ba na ƙaunar shi.
Rashin mutuncin naki ya kai har ni kike iya gaya wa haka?
Sai me kai waye? Me kake da shi? Me aka tara maka? Me aka aje maka? Me aka mutu aka bar maka?
Cut. Excellent. Daga wannan sai next scene za a yi. Nake so shine ku je ku shirya next set. In kuka shirya kafin su gama canja costume, ba su next costume ɗinsu. Ga script ɗin kai kuma idan an shirya sai ka gaya mu.
Kin burge ni fa. A acting career na babu wata jarumin da ta taɓa min irin abin da kika yi. Kin burge ni, na gode.
Wallahi alhamdulillah. Fim ya karɓi duk inda na bi ana nuna ni ana gane ni.
To ai wannan ba komai ba ne. Kin yi ƙoƙari matuƙa a fim ɗin gaskiya, performance ɗinki yayi kyau. Kuma kusan zan ce wannan shine mafari.
Gaskiya ne, darakta, to ai nasarar daga ku ne.
To sai dai mu ce alhamdulillah. Kin gane ko? Allah ya sa dace, kuma ina so ki ci gaba da jajircewa. A halin da ake ciki yanzu akwai producers ɗin suka kawo script ɗinsu wajen mutum uku, biyu ma dai already na karɓi script ɗin hasin mun yi ciniki da su. Account number ki zaki bayar, in ya so sai a ba su tura miki kuɗin ki.
Sai kuma lokaci yayi da ya kamata a ce yanzu kin samu manaja saboda ya ci gaba da karɓar ragamar al'amuran. Kin ga ba zai yiwu a ce ina acting, ina directing, ina ji da nawa career, sannan kuma in ji da career wata ba, ni ma managing ina aiki ko kuwa shine ba damuwa. Yawwa.
Shahararriyar jaruman fina-finan Hausa, wato Rahama Garba, wadda ake wa laƙabi da Jaruma, ita ce wadda ta zama zakarar MC Award na wannan shekarar.
Mudassir and Brothers, Mudassir and Brothers, salo wasu ba su kai ka ba, mai jari da abinsa ko yara ba su ji mu ba. Mai kuɗi da kuɗinsa sai ya tsoma sa a ko'ina. Ana ta yi muna ta ji, ai ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji, mu ana ta yi muna ta ji, ana ta yi muna ta ji, aka yi ruwan muka yi iri, abun wani ba naka ba, abun wani.
Jaruma, wato wannan organizers din na Gidan Biki Award sun yaba da performances ɗinki na wannan shekarar. Wannan shine dalilin da ya sa ma kina ɗaya daga cikin nominees ɗin award ɗinsu da za su yi.
Ai duk abin da na zama, Allah ne ya kai ni kuma kai ne sila. Babu abin da zan ce sai dai in ce sai dai godiya, ban ma san irin godiyar da zan yi.
Ba damuwa, ki ci gaba da jajircewa, in Allah ya da akwai nasarori da suka fi wannan ma a gaba. Kuma a halin da ake ciki akwai invitation ɗin na award da ran Lahadi za a yi, yana nan reception, sai ki karɓa wajen sakatariya. Wannan shine dalilin da ya sa dama na kira ki.
Allah ya kai mu, nagode sosai.
Yawa. A gaida mutanen gida. Yawa.
Mudassir and Brothers, Mudassir and Brothers.
Muna yi wa manya-manya na nesa, Abuja, Kaduna, Maiduguri, Zamfara, Sokoto, ko in ce gaba ɗaya Najeriya ta haɗu a wannan guri, Arewa gaba ɗaya ta haɗu. Da Allah a tafa wannan kamfani na Gidan Biki da ya shirya wannan abu, da Allah a tafa masa. Akwai babban kamfanin da zan fara da shi. Wannan kamfanin ba kowane kamfani ba ne face kamfanin Mudansir and Brothers. Da Allah a tafa musu. A inda wajen atamfa ne sun kware kuma sun baje, musamman ma ɓangaren kawayen amarya, masu anko, amarya, shadda, abokanan ango, leshi, duk ɓangaren su ne. Duk daga inda kike a Najeriya ko in ce a duniya, in dai atamfa ce ɓangaren su ne. Don haka suna yi wa kowa da kowa lale kuma suna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. A koda yaushe in dai kina da buƙatar atamfa ko leshi ko shadda, za ki iya samun Dansir a kasuwar garin Kano ta Kantin Kwari, ko in ce a branchin su na Shoprite. Da Allah ƙara tafa musu. Akwai wani babban kamfani shi ma yana wannan guri, wato El Samad, su ma suna wannan guri. Su ma inda atamfa ne sun kware, kuma a koda yaushe su ma dukkan al'amuran su in dai kin ka shahara gurin saka atamfa ko kin shahara zan ce ba daga nan ba, su ma da Allah ƙara tafa musu. Akwai babban kamfanin Abba mai sai da kayan dawakai, in ce ko kayan sarauta, wanda ya tattaki zai ba da kyauta ta musamman a wannan gurin ma ga ita jarumar fim din ya yi tattaki, da Allah ya masa babban tafi. Akwai wani kamfani designer, su ma suna wannan guri, wanda suke tailors ne suna ɗinki, su ma suna wannan guri, da Allah ya masa babban tafi. Abubuwan da aka shirya domin ba da award suna da yawa, don haka a yanzu ina son za a kalli screen ɗin nan, wato projector, a ga akwai manya-manyan award da aka shirya ga manya-manyan 'yan kasuwa da suka halarci wannan gurin, da manya-manyan mawakan siyasa, da manya-manyan artist na wannan gurin, mata da maza. In Allah yadda duka za mu bayar a wannan guri. A uwa uba kuma Iman Event Center, inda gurin shagalin biki ne ko dinner, a nan gurin mun saba. Don haka muna yi wa amare lale, muna yi musu barka da zuwa. Duk lokacin da ka shirya dinner ko taro irin wannan, muna sanar da dukkan duniya, saboda wannan abin zai yawo ne duniya, ba iya Kano ba ne. Duk daga inda ka zo Iman Event Center, amarya ko ango ko kamu ko dinner ko launching ko taro na award ko taro na walima ko taro na reception, suna yi wa kowa da kowa lale, suna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Da Allah ku yi musu babban tafi, da Allah ta ba kamfanin nan.
A cikin gurin muke gabatar da dukkan wannan shagali. Suna nan a Sharaɗa Phase 1 kusa da police station. Da haka wanda ba su sani ba su sani. Da Allah kare musu babban tafi. A yanzu za mu je ga babban kamfanin da za mu fara biyan award. Ba kowa ba ne face Mudansir and Brothers. Da Allah ya musu babban tafi. A za mu kirawo Alhaji Bello Gabari, shi za mu kirawo daga kasuwar Singa, shi zai ba da wannan award ga Mudansir and Brothers sun Allah yadda. Bismillah, Mudansir and Brothers tare da Sharu mai Iman Event Center ke na kuke gani a yanzu. Sun taso gaba ɗaya, bismillah. Yawwa.
Mudassir and Brothers, Mudassir and Brothers, salo wasu ba su kai ka ba, mai jari da abu.
A za mu je ga award na gaba inda za mu kirawo El Samad. Su muke so mu gani, da Allah ya musu babban tafi. El Samad ɗaya daga cikin manajan su, babban manajan su, shi muke so mu gani, wanda in dai ɓangaren atafari sun ba daga nan ba mu da alfahari da su. Ga su nan kuna ganin su, El Samad sun taso. Don haka a yanzu bismillah, Sharu mai wannan guri shi zai miƙa musu wannan award ta musamman. Yawwa. Za mu kirawo wakilin sarkin waƙa, wato Naziru Sarkin Waƙa. Da Allah ya masa babban tafi. Da Allah wakilin Naziru Sarkin Waƙa in ya ji shi muke son magani, ya zo ya karɓa masa wannan a wata musamman har zuwa ga hannunsa.
In na yi shirin adon da zan yi na alfarma, sai na ya karo da ‘yar budurwa mai dama. In an ka tara tarika tarin girma, in na shigo cikinsu sai a gaba dama. Naziru kawai sarki.
Yanzu za mu je a wanda gaba inda za mu kira wanda ya shahara ya bunƙasa, wanda a arewa duk muna alfahari da shi. Ba kowa ba ne face Balansi mai hoto. Da Allah ya masa babban tafi. Balansi in ya shirya shi muke so mu gani, ya zo ya karɓi wannan karramawa ta musamman. Balansi. Za mu kira mai gayya mai aiki, Sarki Ali Nuhu, kai muke so mu gani a wannan guri. A masa babban tafi da Allah. Sarki Ali Nuhu shi zai mika masa wannan award zuwa gurin Balansi, shahararren mai hoton nan. Bismillah. Aha. Yawwa, gashi nan Balansi ana mika masa wannan award tare da Sarki Ali Nuhu. Kuna gani a yanzu ana mika musu wannan award. Yawwa, za mu je ga award na gaban. Za mu kira ɗaya daga cikin manyan wanda suka shahara gurin decoration, gurin tsara guri na biki, in dai ɓangaren dinner ne ko kamu ko launching ko walima, ya shahara ya bunƙasa. Ba kowa ba ne ya face Sunshine Decoration, Suleiman Kwastam. Yawwa, ga Sunshine nan kuna gani. Yawwa, Sunshine Decoration. Yawwa, jama'a su sawo a yi hoto. Jama'a Sunshine Decoration, jama'a Sunshine Decoration. Yawwa, ga jama'a sanan Sunshine Decoration, Sunshine Decoration. Yawwa, aha, ga shi nan. Kai ma shigo, kai ma namu ne. Za mu je a wanda gaban Allah ya da inda za mu kirawo best producer, wato Alhaji Sheshe. Da Allah ya masa babban tafi. Ayi wa Alhaji Sheshe babban tafi da Allah. A za mu je a wata gaba inda za mu kirawo wani babban basarake, shi zai mika wannan a watan Allah ya da. Za mu ci gaba inda za mu kirawo Alhaji Baba Karami. Da Allah ya masa babban tafi da Allah. Shamsu dan iyayen ya shirya tare da jama'arsa gaba ɗaya, shi muke son mu gani a yanzu. Yau ga shi na harkoshi. Za mu je a wanda gaba inda za mu kirawo Muhammad. Muhammad shi zai ba da wannan gagarumar award. Ba kowace award ba ce, babban award ce wacce aka tanare ta a Sarki Ali Nuhu. Wannan award ta shi ce. Da Allah ya masa babban tafi. Daga ya mai aiki, best director a wannan shekara. Don haka a yanzu ga Muhammad nan, babban bakonmu bai sa. Bismillah.
A yanzu za mu je ga award na gaba. Babban jaruman nan da ta shahara ba kowa ba ce face Maryam Yahaya. Da Allah ya mata babban tafi da Allah. Sarki Ali Nuhu shi zai bata wannan award. Yau ga shi nan kuna gani Maryam Yahaya tare da Sarki Ali Nuhu a yanzu. Kuma za ku tsaya a gurin kamfanin Abba zai ba ku kyauta ta musamman. Yawa ha. Domin gode za a yi wa Ali Nuhu kyauta ta musamman, daga nan za a yi wa Maryam Yahaya kyauta ta musamman. Gashi nan kuna gani an miƙa masa wuƙa ta musamman. Yawa yawa.
Ya na ga sai gane-gane kake ta mana a gida ne?
A ba komai.
Ok, to babu damuwa. Eh, to za mu yi magana da kai.
Ali Gumzak ne yake kira na akan maganan date ɗin shi. Kuma gaskiya bana jin zai samu, don ni bana son irin wannan tarkacen fina-finan.
Ah, ke ma dai ba za ki dinga tarkacen fina-finai ba yanzu ai.
To Allah ya sa mu za a ba mu date akan kari.
Kakka damu, za a baka. Ki ɗauka kuɗi a ɗaki ki siya min chocolate, ya ƙare. Ke kuma ɗan haɗa min tea yanzu ki kawo min.
Na ce muna ta saɓani a waya, na ce to gaskiya gara in zo da kaina.
Gaskiya.
Kuma zuwa da kaya fi saƙo.
Sosai.
Dama na kawo script ɗin ne na aikina da zan yi. Shine na ce bari in kawo miki ki karanta, kuma na zo miki da kuɗinki.
Ok, to waye daraktan fim ɗin?
Ba mu gama daidaita da daraktan ba. Domin aike kin fi daraktan muhimmanci. Saboda ni na fi son date ɗinki kafin nasa. Ina so in kika ba mu date sai in je in samu daraktan za mu daidaita da shi, sai mu ga abin da ya kamata. Amma kuma zaɓinki shine ni zaɓina. In kina da daraktan da kike ganin hankalinki ya fi kwanta da shi, to ki bashi sai mu aikin da shi.
To babu damuwa. Ka ba manaja script ɗin ya duba, in na sa date zan gaya mishi sai ya gaya maka.
To. Kuɗinki ne, jaka ne. Eh. Ga script ɗin.
Za ka iya tafiya.
Mu je.
Na gode.
A haka za mu yi aikin naka? Kana dumbuzan mana alawar yara?
Anya wannan ba ɗan yunwa ba ne ba? Haka za mu je location ɗin ma abinci ya zo ya gagara, producer ya kawo 200,000 amma yana kwasa alawar yara? Kai.
Ya dai kawo kuɗi, anya kuɗin nan ba ran toshi yayi ba.
Ya aka ina ta kirawa don wannan ba kya daga, sai na kira katon can ya ce kuna nan. Dama labarin nan ne na kawo miki shi.
Ah, ya za ka zo wurin aiki ka kawo min labari?
Kai, kamar ya zan zo wurin aikin kawo miki da kai Dadi Hikima ne fa.
Dadi Hikima, ka je ka samu manaja ka bashi.
Labarin? Na ga da a gida yake bi na yake karɓa saboda na kawo miki nan yanzu ki ga yan haka.
Ai da ka ce yanzu kuma fa, yanzu na ce maka ka je ka samu manaja ka bashi.